Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyar. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, shirin da yake kawo muku labaruka da suka faru da 'yan uwa maza da mata. Wanda a shirin da ya gabata mun ji yadda wannan bawan Allah yake shiga yana fita a cikin labarin nasa, labari mai ƙalubale, labari na tausayawa, labari mai cike da ban tausayi, wanda kuma mun ji yadda shi wannan bawan Allah ya ce da ya fa koma wannan gida na mahaifiyarsa, wato gidan kakansa kenan na wajen mahaifiya, ya ci gaba da samun ƙalubale a cikin rayuwarsa, musamman yadda shi wannan kaka nasa, wato wanda ya haifi mahaifiyarsa, ya ce ba zai zauna mashi a gida ba, wanda daga baya shi kuma ya fara bin ƙofar gidan mutane a nan yake kwana. Har ma ya ce mana ya taɓa fuskantar matsala a lokacin da wani magidanci ya fito ya gan shi a ƙofar gidansa, nan dai ya mamake shi, al'amarin da tabbas yake ganin shi fa wannan al'amari baya masa daɗi. Baya ga nan kuma mun ji yadda wannan matashi ya gaya mana cewar ya faɗa aikin bulo, musamman na sana'ar waldal bulo, al'amarin da ya ce a nan yake samu yake ci yake sha, tunda dai ana bashi 500 a kowace rana. To bayan dai wannan ƙalubale ya ishe shi, ya fara tunani na komawa wajen mahaifinsa, kuma a ƙarshe ya ma koman. To a can ma dai ƙalubalen ne ya ci gaba da fuskanta, musamman ga wannan mata ta mahaifinsa, wanda ta ce masa tabbas idan ba zai rinka zuwa aike ba, to fa ba za a rinka bashi abinci ba. Shi kuma yake ganin taya za a ce ga ƙanninsa a gida, a ce kuma ya rinka zuwa aike, wanda sanadiyar hakan har dai kusan ta kai su ga samun hatsaniya. Ta kuma ce mashi ya gani, shi kuma a wannan lokaci yake ganin in banda mahaifinsa yana wannan gida ba, to fa da magana ta sha bamban. Mu kuma muka ja hankalinsa da cewar ai matan mahaifinsa ne, bai kamata ya biye mata ba har a ce za a samu matsala. To dai kamar yadda ta faɗa cewar tabbas zai gani, ya ce a wannan rana ko ya fara ganin, domin bayan mahaifinsa ya ci wani abinci wanda ake zargin an sa mashi shinkafar ɓera, wannan matashi ya ce kuma aka ce shi ne ya samu wannan mahaifi nasa, har ma kuma ya kasance shi ma fa ya shiga cikin matsala. Ya je ya dawo, wannan mata ta ce tabbas ya je ya ƙarasa wannan mahaifi nasa, shi kuma ya bar wannan unguwa saboda gudun me zai je ya dawo. To a nan dai muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora, sai ku biyo mu tare da wannan matashi da ni Mu'azu Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyar.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da safiya.
To a shirin da ya gabata mun ji yadda ka kwararo da maganar cewar ita wannan matar babanka ta ƙulla wasu abubuwa, tunda dama ka ce fa ta gaya maka zaka gani, har ma a yadda ka faɗa cewar an samu mahaifinka shinkafar ɓera a cikin abinci, wanda kuma daga baya aka ce kai kasa, kuma ka ce bayan ka fita ka je ka dawo ka ji wannan labari. Lokacin da ka dawo sai kuma ta ƙara samun ka da cewar to fa sai ma dai ka je ka ƙarasa shi wannan mahaifi naka, tunda dai kai ka sa mashi shinkafin ɓera a cikin abinci. Ka ce ka bar wannan unguwa, a nan muka tsaya a shirin da ya gabata. Bayan ka bar wannan unguwa ya aka yi kuma?
To gaskiya dai bayan na bar wannan unguwar sai na ce bai kamata yau in kwana a gidan nan ba. A lokacin nan sai na faɗa.
Wato gidan mahaifinka kenan.
Eh, sai na ce bai kamata in kwana a gidan nan ba, na ce ta bari in je in samu wani gurin in kwana a can.
To amma kai tunda ka san ba kai kai wannan abu ba, me yasa zaka bar wannan gida?
Eh, to gaskiya abin da yasa na bar wannan gida a lokacin nan, saboda ni idan ina gidan tunda an ce mun bai da lafiya, Idan ina gidan na akwai lokaci za ta iya tunanin idan wani abin ya ƙara faruwa ta za a yi ni. Shine abin da ya sa na bar wannan gidan.
Kai a wannan lokaci zaka kai shekara nawa?
A lokacin dai ban fi 18 ɗin bari da wani abu.
A lokacin baka fi shekara 18 da wani abu ba.
Da wani abu ba gaskiya a lokacin.
To, ina ka tafi bayan ka bar wannan gida?
Gaskiya bayan na bar wannan gidan sai na samu guri, na je wani gurin wani mai shayi. To da haka baya tashi da wuri, na zauna na zauna na zauna can sai bai tashi. Sai tashi sai na zauna na kwanta a kusa, na kwanta a gurin haka gurin da ake kan tebur.
Shi mai shayin ya san ka?
Gaskiya mai shayin da ya san ni gaskiya. Sai na kwanta teburin.
Amma ya san zaka kwanta mashi a wannan waje?
A gaskiya dai bai san zan kwanta a wannan gurin ba.
Kuma jiran shi kai har ya tashi?
Jiran shi ne har ya tashi sannan na je na kwanta kina gurin.
To bayan ka kwanta duk a irin waɗannan unguwanni inda kake zuwa ka kwanta, ba irin 'yan kwamiti haka wanda suke zazzagaye unguwa a cikin dare?
Gaskiya dai a wani gurin da na kwanta gaskiya akwai 'yan kwamiti. Amma fi akasari duk 'yan kwamitin da sun san gaskiya saboda ni sananne ne gaskiya a yankin nan.
Wato mutum ne na mutane.
Gaskiya dai ni mutum ne na mutane gaskiya.
Idan suka zo suka ganka me suke ce maka?
Gaskiya dai lokacin da suka zo suka gani sai wani ke cewa kai wani ce na'am. Sai kai yanzu ya aka ka zo kwana? Na ce mi wallahi matsala ce take faruwa gida. Yace ai bai kamata a ce ka zo ka kwanta a gurin nan ba. Yanzu nan da a ce ba mu san ka ba in muka tunanin wannan yayi tunanin barawo ne, shine abin da ya sa a lokacin. A lokacin da ya gaya mu wannan abin nace to yanzu abin ne ya baya caran ne dole in kwana nan. Kuma ga lokacin dare yayi wajen ƙarfe 2 da wani abu.
Kuma sun wuce sun baka a wani waje.
Gaskiya dai a lokacin da ya ba su ce sun banna ba, sai yake ce min bari yanzu za su je su dawo, in ya dawo sai zo ya same ni sai mu je shagon sa in kwana.
Eh, wato ɗakin sa kenan.
Eh, ɗakin sa mu je in je in kwana a lokacin ya gaya mu haka. To bayan ya je ya dawo dai zo tashi ni sai muka tafi ɗakin sa muka je mu kwana. To washe gari da safe.
To amma kafin mu je washe gari, shi a matsayin shi na ɗan kwamitin tsaro a wannan unguwa, a cikin daren ka gaya mashi me yake faruwa da kai a gidan?
Eh, gaskiya a matsayin sa na ɗan kwamitin unguwa gaskiya dai na fara gaya mai gaskiya. Nake cewa ga irin abin da yake faruwa ni. Sai ke ce in bari zuwa gobe da safe a ga me yake wakana. An san ma ko me ne an yi.
Gari ya waye ya aka yi?
To gaskiya bayan gari ya waye sai na wuce na ce bari in je gidanmu can wajen ƙarfe 10 sai na ce bari in je gida.
Ƙarfe 10 na safe?
Ƙarfe 10 na safe na ce bari in je gida. To bayan na tafi gida shi kuma mu bayana.
Shi baban naku ya fita?
Ya fita.
Kenan ya warke?
Eh, ya warke ya fita. Bayan ya fita ni kuma ina zaune a nan gurin can sai na ga dawowarsa. Shi baban namu kenan.
Da rana din ya dawo?
Da rana ya dawo. A'a. Can ni kuma da na ga dawowarsa ni kuma ta nake a shekaru na dai sai na gan shi ya tura wani, sai na tunanin ko wancan ɗin ko shi zai sa ya riƙe ni haka da irin wannan abun. To sai muka ɗan kama ɗan hayaniya da wancan ɗin.
Shi wancan ɗin?
Wanda ya zo da shi ɗin.
Shi wancan ɗin waye shi?
Shi wancan ɗin gaskiya dai ina tunanin ko abokinsa ne dai haka. Sai suka so da shi muka ɗan kama haka irin zai riƙe ni ɗin na haka muna cece kuce. To sanda na kai mai wani duka haka ya faɗi sai na ruga da gudu ni kuma.
Amma a gaban mahaifin naka ka kai mishi duka?
Eh, ai ni ma duka na ne shine abin da ya saka.
Shi ba kamar sa'a ne a wajen mahaifinka ba?
Wai shi kamar dai irin abokin kasuwancinsa ne haka. To ya dan abin ne ai kamata in ka zo a matsayin ka na babba ka tsaka ne yake wakana. Kawai shi na zuwa kawai samun duka, ni kuma na ga ba zan iya juriya ba. Tun da ƙarfi na ka ni ma na ce bari rama.
Wato kai ma a lokacin kana jin ƙarfi.
A gaskiya ai ƙarar duk matashin yana shekara 18 ɗin na lokacin nan wani ƙarfi yake ji. Wannan ma ɗan shekara 24 ma ba zai gwada mai komai ba.
To mun ji shi mahaifinka a gabansa aka yi wannan abu tarka-tarka.
Gaskiya a gabansa aka wanke tarka shine na ruga na gudu.
Shi mahaifinka bai ce maka komai ba?
Gaskiya bai ce mun komai ba. Bayan na ruga na gudu ashe tare suke da ma'aikata.
Ma'aikata suwa kenan?
Ma'aikata 'yan sanda kenan. To ni kuma na sha kwana sai aka ƙara sa wani ya tara ni. Ni kuma ganin ya ƙara tara ni sai na ƙara guduwa. To can dai cikin abin nan sai aka kama ni, aka min tara-tara aka kama ni.
Aka yi maka tara-tara aka kama ka?
Aka kama ni gaskiya.
To da aka kama kan sai ina?
Gaskiya da aka kama ni kawai sai station. Kawai aka yi.
Ya aka yi a can ɗin?
Gaskiya a cikin ɗin an sha tarka-tarka.
To amma kafin mu je wannan station ɗin, kai wancan al'amari wa kake zargin ya sa ma mahaifinka shinkafa ɓera a cikin abinci?
Gaskiya ni ta nake zargi, tunda ai ka san an ce zato zunubi ne. Gaskiya sanan da nake taimaka ce.
Kai ba kai ba ne.
Gaskiya ni ba ni ba ne.
Kai gurin da ake ajiye ma mahaifinka abinci kana zuwa wajen?
To ai matsalar ne ni a cikin ɗakin nake kwana.
Kai a cikin ɗakin kake kwana?
Ni a cikin ɗakin nake kwana, tare da shi muke kwana. Kaga kuma me
Ko da ka dawo bayan ka girma ka kai shekara 18, a lokacin ma tare kuke kwana da shi?
Tare da shi muke kwana gaskiya.
Tun a lokacin ma tare muke kwana da shi.
Don haka a wannan lokacin kana ganin dole ya kamata a ce an zarge ka ɗin?
A dole a yi sai an zarge ni a wannan gurin. To da aka zarge ni, shi ba ya kai ni ba ne domin a zarge ni cewar ni nake, ya kai ni ne akan a tambaye ni wa ya saka ni.
Okay, shi zargin da yake ba kai ɗin ma yake zargi ba, yana tunani yana zargin saka ka akai.
Eh, ni zargin da yake ba ni ba ne ba, tunanin da yake saka na wa ya saka ni.
To a tambayoyi da 'yan sanda suka yi maka, su ne suka yi maka wannan tambayoyi?
Eh, gaskiya a tambayoyin da suka mun, 'yan sanda suka mun tambayoyi wa ya saka ni.
Shi a wannan police station da aka tafi ofishin 'yan sanda, tare da mahaifin naka kuka tafi?
Eh, gaskiya lokacin da aka je ofishin 'yan sandan tare da mahaifina aka je. Gaskiya dan sun dake ni ma haka dai da bulala dai haka, suna son faɗi gaskiya me yake wakana dai, na sai musu ni ba abin da yake wakana.
Wato sun ɗan ladabta ka a matsayin suna ganin kamar kai fa mai yunkuri ne naka kashe mahaifinka, kuma a gabansa suka yi maka.
Eh, gaskiya sun ladabta ni sosai ma.
To a wannan lokacin kai ya kaji, misali ana ta ƙoƙarin a tambaye ka cewar ya aka yi ya aka yi, kai me ka gaya musu?
Eh, gaskiya a lokacin nan raina ne ya ɓaci.
A ofishin 'yan sanda ma ranka ya ɓaci?
To ai dole ka san dan adam ba a rasa shi da ɓacin rai a lokacin nan.
To ai kai kuma ka ce a wannan lokaci watakila wancan ɗan zuke-zuke da ka fara duk ka daina, kuma dai yawanci su masu sauraro sun san irin wannan abu shi yake sa mutum zafin rai da sauransu. Ya aka yi ka zama mai zafin rai a wannan lokaci?
Eh, ai ka san shi zafin rai ta ba washe ce, zafin rai kowa da irin nasa, sai dai na wani ya fi na wani, kuma wani danna na shi yake. To wani zafin rai ai ba wai sai kana shashe kake zafin rai ba. Kawai yanzu haka rayuwar take, ba kana shashe ba.
An je police station kuma gashi har ana ta ƙoƙarin maka ladabi dan ka faɗi wancan al'amari kamar yadda ake zargin ka. Ka faɗa?
Eh, gaskiya dai a lokacin ne ana ta faɗa an faɗa. Gaskiya nace ni ba abin da ni. Sai ta kai ta kasu kace to waje a saka ni cikin sel kenan a ce.
Aka kai ka cikin sel.
Aka kai ni cikin sel. To kuma a cikin sel ɗin abin da yake ɓata min rai, in aka zo za a kama wani abin sai a ce ina da yin yunƙurin kashe ubansa. Sai abin nan ya ɓata min rai.
Wato kai abin da yake bata maka rai kenan, duk wanda zai maka magana ko wani abu sai ya ce wannan wanda ya yunkurin kashe mahaifinsa.
A gaskiya in dai mutum ya zo in ya ce min wanda ya yunkurin kashe mahaifin nan nashi, sai in ji kamar in je in bi shi in danne shi in kama dukansa kawai, haka nake jin Haka nake jin rai na ɓace.
Haka kake ji? To kai ka nuna musu cewar kai fa baka so su rinka kiranka da wannan suna?
Ai na gaya musu ba ya ce ma ban yi ba, dan ina zai akwai wata ma ma'aikaciya an ta zo ita a matsayin ta na mace, mun ta zo ma sai ta faɗa, in ta faɗa wani zubin ina wanda ya ce zai kashe ubansa, ga uban naka bai mutu ya zo ya kama shayi. To a ta kai ta kawo sanan gaskiya na nemi na gaya mata magana saboda abin baya mun daɗi gaskiya.
Kai a wannan lokaci shayin da ake kawo maka mahaifinka shi yake kawo maka?
Eh, gaskiya a lokacin nan shayin da ake kawo mahaifina ne ke kawo.
Idan ya zo yakan zo wajenka a sel ɗin ya duba ka ko ya maka nasiha ko ya maka ko ku gaisa da shi?
Gaskiya dai baya zuwa sel, sai dai tsaya daga can kawai.
Kakan hango shi ko kakan jiwo maganarsa?
A gaskiya ni bana hango shi, bana jiwo maganar shi. Kawai sai dai a kawo min shayi a ce min gashin jiwa ne. Kawai abin da ya saka kenan.
Sai ka sha?
Sai na sha. Wani zubin kuma in ba yan cikin sel ɗin da muke so abokanai.
To amma ita wannan mata da kace takan furta maka wannan kalma da cewar na wannan wanda ya yunkurin kashe mahaifinsa, me ka gaya mata wanda kace ka gaya mata magana?
Gaskiya abin da na gaya mata a lokacin nan, ta so ta gaya mata ce min ina wanda ya kashe mahaifinsa, ta ce ga itan ka je ƙara sahi. To a lokacin nan da ta ganta min raji ne kamar in je rufe ta duka. To amma sai na ce bari in samu da wannan mace in gaya mata dai magana ne. A lokacin sai na gaya mata, na ce mata idan mahaifinki ne ba mahaifina ba sai ki gaya mu. A lokacin haka na gaya mata.
Me ta ce maka ita?
A ce mun ce a lokacin nan ban da ku ba za ta sa a dake ni a lokacin.
To kai a lokacin ka shirya ma duk wani duka da za a yi maka ne tunda ka ce an dan zazzane maka jikinka?
Ai gaskiya ne a lokacin nan na shirya duk wani duka da za a yi mun, duk wata azaba da za a yi mun dai sai dai a yi dai.
Kuma kai ka san ba kai kai wancan al'amari To ya aka kare a lokacin tunda ka ce ana ta bincike a gano me ya faru?
Ni na san ba ni ne ba. Gaskiya dai a lokacin nan sai da na kwana 2 a ciki.
A sel ɗin.
Kuma na haɗu da abokanai kala kala, kowa ya faɗi irin matsalolin da yake faruwa da shi da irin wannan abin da gaskiya ne.
Wasu matsaloli suka ta gaya maka wanda a ƙarshe kila ya baka mamaki wannan abokanai naka da kuka haɗu a cikin sel a matsayin masu laifi?
Gaskiya dai a ciki wani labari ɗaya ne ban mamaki. Labarin wani da aka bashi ajiyar akuya shine ya bani dariya sosai.
Ajiyar akuya kamar ya?
Yau shi ya zo an bashi ajiya ne. Shi ya zo haka shago ne da shi aka bashi ajiya akuya. Da aka bashi ajiya akuya, to sai akuya ta kwanci. Namu a kwance suke, to an ɗaure ta kwance ta kwance ta ruga da gudu, shi kuma sai bi ta. Yana bin ta haɗa wani gida, tana haɗa gidan shi ma sai kawai sai shiga gidan. Yana shiga sai aka dakume shi, aka kawo shi nan station nan.
Wato daga ajiyar akuya?
Daga ajiya akuya shine abin yawan dariya shi kuma a cikin wannan.
Shi wannan dariya ya baka.
Wannan dariya bani.
To amma wanne ne wanda wani wanda ya gaya maka cewar ga wani laifi da ya yi wanda kai kuma a ƙarshe ya ɗaure maka kai kuma ƙila kake ganin bai kamata a ce yayi haka ba?
Gaskiya dai a cikin labarin su akwai wanda ya yi ban labari shi kuma ya ɗaure min kai. Saboda shi ya ban labari ne akan wansa, babansu ne mutu ya bashi daga shi sai wansa. To wansa idan ya je gurin sa tambaya abu, to sai wannan ya ce je tambayi matarsa. Kawai dai kamar ya ba matarsa yadda shi kuma da abin ya bata mai rai. Kawai shi kuma da je tambayi matarsa tana mai rashin kunya, kawai same ta ya sa mata duka ya mammare ta.
Ya mammare ta.
Ya mammare ta. To shi ne fa wannan abin ya
A ƙarshe har aka kawo shi.
Aka kai.
To amma me ya baka mamaki a ciki?
Ka sa abin da ya ba mamaki? Ai abin da ya ba mamaki ai laifin na wansa ne. Ai kamata a ce a matsayinsa na yayansa da ya zo tambayar sa, ai bai kamata ya je tambayi matarsa ba. Laifin na mayansa. Na ce ni da a ce ni ne. Na ce Allah ba matar zallaka ba, ni wannan na ce ni wallahi ya na lallafta.
To amma idan ya fi ƙarfin ka fa?
A in ya fi ƙarfi na, na san me zan yi mai ai.
Amma kai kana ganin duk da dai kai na lura mai ƙarfi mai jini ne a jiki. Kai kana ganin a ce ƙaniya da kiwa ai ba abu ne mai sauƙi ba, kuma ba abu ne wanda ya kamata ba.
Eh, amma da ƙani da kiwa ba wani abu ne mai sauƙi, amma kuma in ka tsaya ka duba wan mafi akasari yanzu ba a samun yayi masu adalci a rayuwa, shine abin da ya sa kawai.
Wato kai dai kana ganin ya kamata shi wan a ce yana mu'amala da shi ne kai tsaye, ba wai ya ce ya je wajen matarsa ba.
Gaskiya ne, da abin da aka ce abu ya shafi dan uwanka, bai kamata a ce sai matar kawai ta ba da lamani za ka yi mai abu ba, a'a. Kawai in kayi niyya ka mai abu kawai shine.
Mu koma wajen bincike da ake maka. An ci gaba da bincike?
Gaskiya dai an ci gaba da bincike sosai ma.
Kullum akan fito da kai ne a bincike ka koko ana dan maka dan bulala haka na kullum?
Ya ana zuwa yi mun bulala, yake bulala ce an riga an saba jini tun ana makaranta almajirai ma an saba yin danko a fasa mutum baya da irin wannan abin. Sai na ji bulalan ma da suke mun toro na ce ba ta komai ba ne ba, an riga an saba shan wani tafi ta.
Eh, ba wai wani abu suke maka wanda zai azabtar da rayuwarka ba.
Yawa dai ana yi mun dai bulala dai haka dan lafce ne dai, sai kuma dan tiya gas ne haka da za a ce za a shaƙa mun duk irin wannan abin duk ana mun. To kuma nan dan mun saba ganin irin su.
To a ina ka saba gani?
A to ai tun makarantar allo in dai bulala ne duka ba irin abin da ba za ka gani ba.
Amma tiya gas fa?
Eh, tiya gas wannan babu shi, sai zai bai gurin ma'aikatan su ne suke.
Eh, da ka je nan ne dai ya zama ka dan ma saba da shi.
Eh, to da na je nan da malam ce ba na dan saba da wannan tiya gas din.
Duba da yawanci suna maka wannan abu ne domin ka faɗi abin da ka sani game da wancan abu. Baka gaya musu ba?
Gaskiya dai tun da abu ba ni ne ba, kaga ba ce ta za in ce na faɗa. Ciwon ni ne. Idan ma na ce ni ne, duk tsaya dai ba abin da za su yi mun dai. Kawai dai yana so dai ya san waye, in ma ni ne cewa zai ma ya haƙura. Kawai dai so yake ji waye ya saka ni, shi burinsa. Idan ma a lokacin na ce ni ne, haƙura zai yi.
To ya aka ƙare?
Gaskiya dai ya sa ƙari kawai na ga rana ɗaya kwatsam an zo an fito da ni kawai, an ce mun fito. Da lokacin da Allah ya taimake ni ma ina da ɗan kuɗi lokacin da na shiga sallah.
Wato a kwana na biyu kenan.
Eh, a kwana na biyu aka zo aka fito da ni.
To lokacin ka ce kana da kuɗi?
Ina da kuɗi gaskiya. Dan lokacin da na shiga station ɗin aka kai ni aka aje ni bayan kanta, sai na ga akwai wani abu da suke yi. Za su in ka je za su ɗan sa ma hannu aljihu haka su dinga laluba ma haka. Su dinga shafa jikinka su ji da kuɗi, inda kuɗi karɓa za su yi su aje.
Domin wani Allah ya taimaka ina shiga sai naga ana irin wannan abu. Da naga ana yi kawai sai na zara kuɗi na. Ina zara sai na sa mata zugi na ɗaura a jikin tuzuri na saka kawai na zira su can ciki.
Kuma duk kai duk ba su lura da kai ba?
Duk ba su lura da ni ba.
To kuɗin naka a lokacin da yawa ne?
Gaskiya kuɗi na a lokacin suna da yawa gaskiya. Za su kai irin 500 ɗin nan.
₦500.
₦500.
Sai ka ɗaure ka sa a tazugi.
In ɗaure kawai na saka ta a tazugi na wulla ciki suka gama shafe shafen su ba cika ba. Kawai suka kai ni can.
To amma kuma ai a cikin sel babu wani abu da zaka siya.
Eh to a cikin sel ɗin ba wani abin da zan siya, amma kuma ai in suka riƙe min kuɗin ai ba za su bani wani zai tafiya, shine matsala.
To me yasa zaka ce ba za su baka ba tunda ba ana rubutawa ba idan zaka fita a baka?
A to ai
Kai dai zargi kake a wannan lokacin cewar ba dole ne a baka ba, amma kuma ai ba haka ba ne, ana ba mutum.
Eh ni zargin da nake a lokacin nan kamar ba za a bani ba, shine abin da ya saka. Na ce to wurin aje abina na kaina ni ba sai an aje mun.
To da ka fito fa ya aka kare?
Gaskiya a lokacin da na fito ya kai ni gidan wanka.
Shi waye ya kai ka gidan wanka?
Kenan. Shi baban namu kenan, mahaifina ya kai ni gidan wanka. Da ya kai ni gidan wanka ne wanka sai ya ce mu yanzu ina zan je. Gurin mahaifiyata zan je ko ina? In tafi dai. Sai na ce me zan je gurin mahaifiyata. Zan tafi makaranta, wata makaranta da nake zuwa ta can baya da nake gaya ma nan. Sai na ce me zan koma ita.
To amma wannan makaranta ba ka ce a nan ne ka fuskanci ƙalubale musamman na waɗancan masu ɗan zuƙe-zuƙe da ƙwace ba?
Eh ai abin da sa na gaya mai kawai ni domin ya rabu da ni ko ina ma zan iya tafiya a lokacin, shine kawai sa na gaya mai haka. Idan na gaya mai haka ai kaga zai ce mun to shikenan. Eh a lokacin ne ya ban kuɗin mota kawai zan tafi.